Wa sallallahu alal fatihil khatim sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. To a cikin wannan majmu' arba'u kutubin na Shehu Atiku, yau gashi mun shiga, za mu shiga sabon littafi domin mun ƙare Alfaidul Hami'i a ƙarshen hutun sallah babba. To kuma yanzu da muka dawo za mu shiga sabon littafi da Shehu Atiku yake, wato littafin guda biyu ne. Ɗaya nazumi ne, ɗaya kuma sai ya zamanto ya yi shi nasru ne. To shi nazmin shi ya kira shi Irshadul Ahibbati fi nususi tahrimit tibgati, shiryar da masoya a cikin nassoshi. Za mu kawo nassoshi da suka haramta shan taba. To da ishi nazmin wato a waƙe, to sai ya tafi kuma ya sake yin wani littafin, maimaicinsa ne amma nasru ne. Abin da ya faɗa a wannan shi ya zo ya yi bayaninsa a can. Shi ya sa shi kuma wannan na gaban shi ake cewa da shi Tambihul Ikhwan ala nususil a'yan fi tahrimid dukhan, faɗakar da ƴan uwa a bisa nassoshi mabayyana ko kuma nassoshin wato manya-manyan mutane waɗanda suka yi fatawa a cikin haramcin shan taba. Ad-dukhan ya ce a nan, amma ya kawo shi ne ya yi jam dukkanin nau'in taba yake nufi. To saboda haka nake ganin za mu ƙyale nazmin sai mu ɗauki shi nasrun, tunda shi nasrun duk ya faɗa abin da aka faɗa a cikin nazmin ta hanyar wato rubutun zube. To da farko dai ita taba a cikin duniyar musulunci gaba ɗayanta sabon abu ne, ba abu ne tsoho ba. Ta zo wa musulunci, duniyar musulmi, a ƙarni na 10 na hijira, shekara 900 da wani abu, kusan ƙarshen ƙarni taba ta zo wa daular musulunci. A lokacin daular Usmaniyawa ne, su kuma a lokacin akwai halifa a wannan zamani na Usmaniya, sannan halifanci ya koma hannunsu. To da farko taba tana shigo wa mutane hannun kawai a hannu ta 'yan kasuwa, ba abin da za a kula da shi ba ne. Turawa za su zo da ita, in ma sun zo da ita za a ɗauka kawai wani abu ne nasu na amfani, ko da mutanenmu sun sha ba za a kula ba. To a ƙarni na goma, a farkon ƙarni na 11, sai tabar, sai wato ita daular musulunci ta Turkiya sai ta ƙulla, lokacin bata zama Turkiya ba, daular wato musulunci ta Ottoman a sannan, don ta haɗa ƙasashe da yawa yanzu, Turkiya ko ƙasa ɗaya ce a cikinsu. Sai ta ƙulla yarjejeniya ta kasuwanci da daular wato da ƙasar Switzerland. To a kamfanoni a wannan lokacin kusan masana'antu a Turai sun fara aiki sosai. Ana yin abubuwa na saƙe-saƙe da ma wasu ƙere-ƙeren da aka fara, sannan kuma akwai irin waɗannan sababbin abubuwa mu ba mu san su ba, da abinciccika ma iri-iri na Turawa. Sai taba ta shigo cikin kayan kamfanonuwa da aka kawo ta Istanbul a wannan lokaci. To a wannan lokacin akwai halifa da ake ce masa Sultan Ahmadul Awwal. Bambancin halifancin musulunci mutane su gane, yanzu da ba halifa ba za a gane me amfanin halifa. Da tabar ta zo sai ya tare ta ya karɓe ta, meye wannan? Aka ce ai taba ce ga yanda ake amfani da ita. Sai ya kirawo malamai ya tara su ƙarƙashin muftinsa na wannan lokacin a Istanbul, ana ce masa Sa'aduddin Muhammad Afandi. Sai ya ba su ice ku je ku duba mana wannan abin ku gani, ya halatta a zo a siyan mana da shi a ƙasar mu musulmi su yi amfani da shi. Wannan shine aikin fa halifa. Shi yasa Turawa suka hana halifanci. Ko gobe in halifanci ya dawo za su za mu Wato ainihin me ake cewa, za a hana ruwan su gudu. Saboda haka sai shi wannan Muhammad Afandi da aka bi, sai ya rubuta wa sarki cewa wannan aba haramun ce kuma a hana kawo ta. Sai kwa sarki ya tashi tsaye da wanda aka kawo da waye aka fara kamawa ana kaza. To kowace daula tana da nuqtatu da'af, ma'ana tana da lagonta, wanda kuma wannan lagon shi ya kama ya kayar ma da daular. Su ne sojoji. Har gobe raunin musulunci a Turkiya sojoji ne, kuma su ne su Ataturk Kamal wanda suka karya suka haramta ma addini a Turkiya. To saboda haka sai suka zo sai suka tayar da ƙura, su kuma suka yi barazana shi wannan malami, suka yi barazana da rayuwarsa, wanda ya kai shi ga cewa ya fito da kansa ƙarara ya janye fatawar da yi. Saboda haka kamfanonuwa na tabako suka samu suka sake suka danno da kayansu daular musulunci. Saboda haka daga nan sai taba ta bazu, sai ta shiga Misira. To a nan ma malaman Azhar sun tashi sun yi ƙoƙari, wanda ya fara yin wato fatawa akan taba kuma har ya rubuta risala mashahuriya a wannan zamani, wani malami ne ba maliki, ana ce masa Ibrahim Laqqani. Sai i wannan risala tasa ya ce taba haramun ce, ya haramta ta da hujjojinsu irin na wancan zamanin, yanayin yadda ake sha da kunna mata wuta da ake bayan an siya, sai almubazzaranci ne da sauransu, duk suka haramta ta. To saboda haka abin ya zamanto kamar akwai ɗan cakudi akan taba, domin wasu suka ce ba haramun ba ce, kawai abu ne da mutum in ya so ya amfani da shi. Wasu suka ce ai can ƙasashen Laraba ne, ce ai kamar adaya ne kawai shi kenan, abu ne na watsakewa. Har malamai suka rungume ta da yawa, wasu ma malaman su a can suna shi, ko musaffa za a yi ma sai a zo a ajiye muku kowa da kwalin taba a gabansa, kuma ana kunna ta ana sha, ana musaffa. Su haka Laraba suke, ba kamar mu nan. Mu ma kuma kamar nan wasu suka ce ai da ita da goro duk ɗaya ne. Kaga shine mu kuma shine a tayan mu, ce ai da taba da goro duk ɗaya ne, sai ma dan a sama mata mafita. Mu dai a irin nan Kano malaman mu ba su karɓi taba ba gaskiya, sai yankin yamma da za ga malamai ma suna shan taba. Saboda haka sai har kuma aka zo sufaye suka shiga cikin abu, suke yin fatawa. Su kuma fatawarsu ita ce asaliya, ita ce asaliya, ita fatawa. Ma'ana sai an duba mazahari, wato abu na baɗini, sai a duba na zahiri, haka ake asalin fatawa ke. Allah subhanahu wata'ala ko haramta abu yayi, zaka ga muradinsa baɗini. Da Allah subhanahu wata'ala ya haramta shan giya, ai bai ce saboda tana ɓata muku hankali ko tana lalata muku huhu, Allah bai faɗa ba. Ko ku ne makaranta, me Allah ya ce? Inna ma yuridu shaytan ko an yi bainakum al adawatu wal baghdha bil khamri wal maisiri, sai ce me? Wa yasuddukum an zikrillahi wa anis sala wa ala antum muntahun. Kaga fatawar da Shehu Tijjani ya wata ba shi ai bai tsaya ya tunda sai Ibrahim Laqani sun yi. Dama shi Shehu Tijjani haka yake, in zai fatawa baya maimaita magana. In wani ya faɗa zai ce wane yayi wannan magana, saboda adalcinsa. Shi baya hawa kan, baya ramin maciji ya shiga abun nan, ya shiga ramin wani kawai. Sai ya ce wane yayi wannan bayanin, me yasa ba kwa karatu, ku ɗauka ku karanta mu. In ka ji zai fatawa kan abu, ko da wani ya fatawa to da gyara ko da ƙarin bayani. Shi yasa bai saurari wannan ɓangarorin na zahiri na taba ba, sai yi bayani na baɗini. Kuma akwai wayanda suka riga shi kan. To saboda haka shi wannan Ibrahim Laqani a shekara ta 1024 da shekara ta 1045 yayi fatawarsa. Shi kuma wancan na farko shekara ta 1024, farkon ƙarni na 11.
Shi ko wannan tsakiyar ƙarni na 11 ya fata wasu. To kafin ku zamanin Shehu Tijjani ya yi, taba ta yi wa duniyar musulunci kaca-kaca, ta halaka mutane, ta karkashe su, ta lalata musu hanta da huhu da zuciya, an murmutu. To da Shehu Tijjani ya zo yi wannan fatawa, shi kuma sai ya yi irin ta Alƙur'ani, ya ce ai wani nuri ne da haske a cikin zuciyar bawa kamar ruwa yake na imani, baƙi yake yi idan mutum yana shan taba. Idan ya baƙi dilim sai Allah ya rabu da mutum, babu shi ba shi. Don haka ya ce a ɗariƙar Tijjaniya ma duk wanda ya sha taba ya bar ɗariƙar. Eh, ba a shan taba a Tijjaniya, yana daga cikin abubuwan da Shehu Tijjani ya tsananta da su a fatawarsa. Saboda haka ba nazari na fili kawai, kaga yanzu da yawa malamai na duniya duka sun kusan yarda da haramcinta, saboda mai likita ya haramta ta. Hukumar lafiya ta duniya ta ce ba kamfanin da zai sayar da taba sai ya rubuta a jikin kwalinta wannan abin da za ka saya, wanda fa yi abin ne zai rubuta wannan abin da za ka siya ka yi amfani da shi hatsari ne ga rayuwarka. To kaga daga wannan bayani na kamfanin taba, taba ta haramta, idan ka duba maƙasidin shar'i guda biyar ko kuma me ko guda bakwai, rayuwa tana ciki. Kuma sannan kowa ya yarda almubazzaranci na shan taba, ƙona ta kake da kuɗinka, dukiya tana cikin maƙasidin shar'i. To a ce malami a musulunci ba zai iya fatawa ba, ya gane abu haramun ne har sai likita ya gano masa. Ka tafi cikin zuciya ka duba ka ga me wannan abin yake yi. To saboda haka wannan taba ta zo ta zo duniyar musulmi. To mu kuma taba ta zo mana ta hanyar Turawan Ingila da Faransa, mu kuma ƙasashenmu na Hausa ta zo mana ƙasashenmu a lokacin mulkin mallaka. Ko da taba ta zo mana wato kafin sannan, to tabar ba irin wannan ba ce, domin tabar nan kashi uku ce. Akwai ita wannan taba sigari ta hayaƙi, akwai taba ƙulli ko taba gari ko tunkura wadda ake zuba ta a baki kamar goro a ƙunshi ana tsotsa. Akwai kuma taba ta ake luƙui-luƙui da ita a sheƙa a hanci, ana ce mata snap, ita ma taba ce. Dukkaninsu gaba ɗayansu abin mamaki, da ta hayaƙin da ta sawa a bakin da ta sheƙar, abin da kowace take wa huhu ita ɗaya take wa huhu. Kuma tana daga cikin abubuwan da idan dai ciwon su ya kama ka to ba a warkewa. Kafin ciwon su ya kama ka ne za ka warke, in ka gano sai ka bari. To amma in dai ta ci jikin mutum, domin sinadarai ne guda uku a cikinta, da darma da kuma nicotine da wanne ne guda ɗin, kowanne yana hana jini gudana a cikin zuciya da kuma jijiyoyi. Shi in an sha ta, shi yasa mutum yana shan taba ko tafin hannunsa ya buɗe sai ka ga baƙi. Inda za a yanke shi jininsa ma ya gan shi baƙi. Ka gani? In mutum ya zama ƙabusin taba ba zai je ya ce a ɗau jininsa a zubawa wani ba, saboda wannan darman da take cikin jininsa za a gan shi a tsinke. To shi yake jawo ciwon zuciya, ciwon huhu, ciwon hanta. Kuma likita ya tabbatar da wannan. Me kake jira kai malamin yanzu da ba za ka ce haramun ba ce? Abubuwa da yawa an haramta ba su kai ta ɓanna ba, ɓannarsu ba ta kai tata ba, an ce haramun ne kar a yi, kar a sha. To saboda haka mu kuma sai garin ta fara zuwa mana tuntuni tun lokaci mai tsawo. Ina ga tun zamanin kasuwancin fatake Larabawa suke zuwa mana da Turkawa. To kuma sigarin kuma ta zo zamanin Turawa, dan iyayenmu da kakanninmu duk sun babba mu tarihinta da zuwanta. Suke cewa a nan wurin ma wani dattijo yake faɗa wani lokacin, duk sun rasu Allah ya ji kansu, ce ai a gwangwani taba ta fara zuwa. Gwangwani ne kamar gwangwanin Sinalco, a ciki take zuwa, sai ka buɗe sai ka zara. Ice da aka kawo ta kowa ƙin sha yayi, Kowa ya ƙi sha. Ya ce gwangwaninta silai, kowa ya ƙi sha. Guda 12 ce a ciki, kwabo-kwabo. Ya ce da suka ga an ƙi sha sai suka dinga sa kyauta a ciki. Idan ka saya silai, in ka buɗe sai ka ga silai 5 a ciki. Ya ce to ya ce sai aka ce ka ga bature banza. Sai mutum ya je ya miƙa silai a bashi, ya za ya ga silai 5 sai ya watsar, sai ya ɗauke silai 5 ɗin ya ƙara gaba. Ya ce to kuma ba sai aka fara sha, shi ma ya sha ta daina wa'i. Shi da yake ba da labarin, Allah ya ji kansa, mutumin kirki ne ya zama cikin salihai. Yana ba da labarin ƙuruciyarsu ne. Da kansa ya faɗa, ya ce a wurin Shehu Hadi ya karɓi Tijjaniya kafin zuwan Shehu Ibrahim. Kuma ya mutu a kanta. Irin waɗanda ba sa yin fashin wazifa a cikin jam'i ne muddin ransu. Yake ba da labari, ina ba da labarin lalata irin wanda Turawa suka yi. To mu ma Turawa suka zo mana da sigari, to kuma duk sai ya kasance wato an samu irin waɗannan abubuwan. Sai a yi ta ba da tamwihi da ɗaure a ciki. Duk wanda zai magana akan taba yanzu, Shehu Tijjani radiyallahu anhu da salihai da suka yi wannan fatawoyi, Allah ya saka musu alheri da alheri, sun yi gwagwarmaya, sun gano haramun ce ta hanyar baɗini, ta baɗini directly ana kawo musu. Dama mai fatawa mu a wurinmu masu bin sufaye, duk wanda za a ajiye masa fatawa a gabansa ya zamanto zuwa zai yi ta ɗauko littattafai yana nazari yana duba, ni a tsari na ban yadda a karɓi fatawarsa ba. Ni a yanda nake so mutum ya ji ilhama ta Ubangiji a gabansa, ko kamar yadda muka taɓa faɗa, akwai muridi wanda in ka aje abinci a gabansa, in dai haramun ne ka samu ka sai abincin, ba zai iya ci ba. To ya shehinsa yake? Ana aje tabar a gabansa, kafin ya fara duba ta, ilhama ta Ubangiji za ta ce wannan abin haramun ne, kawai ka tafi ka je ka nemo nassi da za ka kafa ka fitar da fatawa. Duk wanda ba shi da wannan, ni ba na so a karɓi fatawarsa, sai dai in lalura ce. Kaga Shehu Tijjani faɗa ya an ɗariƙil kashfi, haske ne na imani a zuciya yake rinewa in an sha ta. To kuma dama zuciyar mata mai shan taba kuma baki take zama maimakon launin ta na ja. Kaga fa wata karama ta Shehu Tijjani. Sai ya ce to don haka haramun ne duk ɗan Tijjaniya ma kar ya sha, ya haramta musu. To saboda haka a sati mai zuwa insha Allah za mu bi wannan littafi na Shehu Atiku, mu ji kuma nassi. Mu mun riga mun gama. To zai kawo nassoshi kuma zai kawo waɗannan ma maganganun duka da yawa daga cikinsu insha Allah, mu ji kuma wato hujjojin da ya kawo, sai kuma a kasance mun fara littafin insha Allah. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ba mu albarkacin su. Sallallahu wa sallama ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadu wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Mala a cika da addu'a.